Ni ba nan ne ya kani ba. Na zo ne neman wata ƴata. Ya sunanta? Na faɗa musu sunanta. Suka ce to nan gidan dai bata zo ba. Amma ka kuma zuwa gaba sai da muka shiga ɗaki gida ɗaya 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 ɗaya, sai da muka shiga gida 15 da wannan yaro. Sam babu labari da kwatance da kamanni duk na zayyana wallahi in gaya miki, amma aka ce ba a san yarinyar nan ba ta zo wurin nan ba. Kuma in gaya miki gurmi da garaya da ‘yan bori ga su nan ana ta bori, ga kuma kaɗe-kaɗe nan matan masu gidan masu zaman kansu sai rawa suke, suna sintiri suna rawa ana ganin ka. Har wurin ‘yan borin muka je, kin san suna zuwa wajen ‘yan bori ma. Kuma sannan wurin gurmi ma sai da muka je, akwai wani mai asharar lama shi ma sai da muka je wajensa. Wannan da tankaɗe ni, wannan ya ture ni, haka dai wai na zuba ido dan dai in ga yarinyar nan, amma sam sam ban ganta ba. Kuma wallahi har wasu yara suke cewa wai babu me ya kawo ka cikin nan da girman ka da komai. Na ce kaddara ce ta kawo ni dalilin wata ƴata. Ya sunanta? Na gaya musu sunan, amma suka ce su san san ma shugaban ma 'yan barikin na samu ya ce wallahi bai santa ba a nan dai a nan garin bai santa ba, bai kuma taɓa ganin ta ba. Kuma yake cewa duk mai zaman kan nata take nan garin ba wacce bai sani ba, ba kuma mai zaman kanta za ta zo nan garin ba ta da izininsa ba, ba ta da kuma ya ganta ba, dole sai an kawo ta. Har kuma wani shugaban 'yan daudu shi ma na je wajensa ya ce ba a nan take ba. Haka dai muka tattara muka dawo. Wannan lamari sai dai mu riƙa miƙa Ubangiji, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya bayyana mana ita. Ko kuma mu je wajen Malam Haruna, akwai wani Malam Haruna amini na, mu je sai in sa shi ya yi roƙon Allah a yi mata kiranye ta dawo. Duk inda take in dai yi wannan dafa'in insha Allah za ta dawo. Da kanta za ki ga ta dawo ta shigo gidan nan. Sai dai kawai buge ki ganta kamar mafarki. Ko ya kika gani?
Ni yanzu abin da nake son ka da shi, duk abin da ka zartar, duk abin da ka ga ya dace, kawai ka zartar. Ba matsala.
Mu je sai in sa shi ya yi roƙon Allah a yi mata kiranye ta dawo. Duk inda take in dai yi wannan dafa'in insha Allah za ta dawo. Da kanta za ki ga ta dawo ta shigo gidan nan. Sai dai kawai buge ki ganta kamar mafarki. Ko ya kika gani? Yi haƙuri, yi haƙuri, ba na son wannan ciwon nake tashi. Dan in ciwon nan nake tashi kin ga wahala yake sha. Yi haƙuri, ki ci gaba da roƙon Allah.
Allah! Kai gaskiya na ji daɗi sosai, na yi farin ciki. Kai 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 kai. Ni ma na mallaka maka zuciyata dukanta. To mutumin da ya ce ya ba da kanshi, ai duka kenan har zuciya. To Allah ya ban mu tare. Wallahi. Yau na tabbatar da kana sona sosai da gaske, kuma kana kishi na. A a a. Duk ni kaɗai? Wallahi ni ma duk duniya ba na jin ƙaunar kowa a cikin raina kamar kai. Ina bala'in son ka fiye da yadda ma ba ka tunani.
Ba ai. Ku sallama. Shi ba sun me yake ba. Da ake magana? Da wa kike magana?
Wannan ɗan uwan namu ne da nake gaya maka.
Wasu yan ƙananan abubuwa na fitintunu da ke da shirin suke mun sun kai gargara gare ni. To nake so ne wa ta hanci ya zama na gaba ɗaya an kai iyaka da abubuwa na yana damuna da kyau cikin zuciya na.
Kenan dai har yanzu wannan zigar ta mutane tana nan tana shiga cikin kunnuwanka. Na faɗa maka ba na yi, ba na yi, wallahi sharri suke ma, amma kullum in ka shigo da maganan nan sai ka tada ta Alhaji, ba na jin daɗi.
Wai ma an tambaye kike. Wai ki yar wani gari ce?
Ni 'yar garin Sumaila ce.
Ɗan Sumaila? Sumaila wace unguwa?
Unguwar mu Ƙofar Gabas.
A Ƙofar Gaba wani gida ne?
Gidan Tsamiya.
Gidan Tsamiya ba ɓoye yake ba. Mahaifinki da dare?
Lafiya dai na ji ka yi man wannan tambayoyi ɗaya bayan ɗaya haka.
Gobe insha Allah tun da safe zan kintsa. Zan zo da mota, don Allah ki kintsa da wuri. Zan ɗauke ki in je Sumaila da ke mai da ke gidanku.
Da ni? Gaskiya ni ba zan je ba Alhaji. Kawai shi kenan ka kawo ni cikin jin daɗi kuma shi kenan ka maida ni wannan. Ni gaskiya ba zan koma ba.
Ke ya isa. Ana so a kuɓutar da ke a cikin harkar tsiya kina son ki kawo wani magana. Mai da ke zan yi gida in je in samu iyayenki tun da kina cewa kina so na da gaske ke.
Sosai ma.
To sai a ɗaura mana aure da ke. In an ɗaura mana aure da ke an gama komai, gidan nan gaba ɗaya ki zaman ki a gidan gaba ɗaya ki zama matata.
Aure? Alhaji da ni? Kai, ko dai wasa kake yi?
Kin taɓa jin wasa a wurina?
Eh, na san kana so ka ga farin ciki na ko da yaushe kana ƙirƙiro ma wasu maganganun kawai ka gaya min don raina yayi fari.
Wannan gaskiya nake gaya miki kuma hakan za a yi. Gobe za mu je mu samu mahaifiyarki da mahaifinki.
Kai, alhamdulillahi Allah na gode maka. Kai, aure ni da Alhaji.
Duk 'yan tarkacen nan na cikin kabar ɗin nan tattara shi wuri guda ki kamo su kawai inda ke ganin kamar tsumma ne sa su a cikin Ghana must go. Ki je da shi, in ki je da shi akwai wanda zai amfani da shi a gidan. Zan koma.
Yanzu sai tafiya kenan.
Abin da ya kawo ni kenan yanzu mai magana nan da dare in kama hanya in tafi.
Baka taɓa bari na cikin nishaɗin da zaka bar ni da shi yau ba, ko ma zan yi bacci?
Wallahi to shi ne ya ce to bari in zo da kaina. Da kota muka zo kenan.
To wanda zai aure ta ɗin turo ka yayi ka zo ka nemo masa auren ko kuwa ya? Ni ban gane ba ne, shi yasa na ce to bari in ji daga bakinka, in ya so daga nan sai in haɗa ka da magabatanta ku zauna ku yi magana sosai.
A'a.
Ai zuwan da na yi na zo wa kaina ne. Saboda ba yanzu muke da ita ba, ni ban yi haka ba sai in tabbatar mun saba da ita.
Zuwan kanka kai?
Eh, mun daɗe. To ta ce ga mahaifiyarta, na ce to mahaifinki ba, ta ce yana nan gida. Na ce to da dai kamar ba zan abin nan ba, ta shiga ta ce da ni in shigo ga shimfiɗa ta shimfiɗa, na ce to eh.
Kai da kanka?
Wallahi. Eh, to lokacin ma da Salamatu.
Sunusi.
Saboda Allah, yanzu ni tunda na samu cikin nan ko kula ka daina bani, share ni ma kake yi. Ya za a ce mun daɗe ba a samu cikin nan ba, Allah ya ka kuma me ya kamata kai mun sai kulawa ka tafi ta da ko, amma ma kulawa ma ta da ma daɗa na yanzu din ma ƙasa take yi, ba kamar ma na da.
To wake kulawa nawa za a yi miki ne? Na rasa gane irin wannan lamari. Eh? Kulawa so nawa kuma ke so a yi? Na san me ciki tana da son abubuwa daban-daban ko? Ba ni da shi ne. Na fita na je nema ba samu ba ne.
Kaman ka namiji ba za ka fita ba sai dai ka kwanta ka dinga bacci ka ce ba ka da shi. Ai duk inda za ka fita ka nemo ya kamata ka fita ka je ka nemo shi. Sai kawai ka zo ka zauna ma a gida ai magana ka ce ba ka da shi, ba ka da shi.
Allah, ina zuwa. Ni koke-koken ku na mata ku rinka wai wata 9 ne ba kadai fa da cikin nan. Wata 9 ne kadai fa da cikin nan. Da can jikin wake jiki na yake. Duk shekarun ne ni bai kuka na ce abu ya dame ni ba sai ku. A wata 9 kawai. Haba Allah.
Cin likita ya ce in ci kwai, in ci kifi, in ci kaza, sannan ka ce min wai muruci. Muruci ne likita ya ce mai ciki ta dinga ci. Ai abin da zai gina mata jiki ya kamata in dinga ci, ina samun ƙarfi. Yaron da ke cikin ciki na ma shi ma ya samu ya ƙarfi, amma kai ina.
Likita da yake mahaukaci ne? Ya ce kaza, kwai, kifi, amma ai ko malami ne ke karatu ya ce amma ba'ad to akwai wani bayani da zai yiwu baya. Ya ce amma idan babu hanya ki samu zogale mai kyau ko a samu maki rama ko ba shekararriya ce a jiƙa ta a samu ɗan kuɗi aka haɗa daidai yake da naman kaza.
Ba haka ya ce ba wallahi, ni ba haka ya ce mun ba. Ni wallahi kana shiga haƙina da yawa wallahi.
Allah kai ba na san irin wannan.
Kai kai.
Zaki bani kuka ko? Wallahi kake mun. Ke kin san halina? In ba da cikin ba maganin ki zan yanzu ba. Yanzu ki je a dan san yanda za a yi a samu abinci. Din na fita yanzu ma ba zan dawo ba, za a samu ki dan muruci da giginya haka. Ki dan gyaggyara dun shi ne kuke kwaɗayi. Yanzu wannan
Kullum da an tada magana sai ka ɗauki takalman ka kama hanya ka fita abu.
Zan zauna.
Kullum da an fara magana sai ka ɗibi takalman ka kama hanya ka fita. To ka ci gaba da
Magana ya ƙare dai. In Allah dai za a yi ɗan wake. Haba. Allah dai za a yi ɗan wake. Insha Allah in dai na samu na mai. Ki tashi ki gyara garin rogon nan don Allah. Haba.
Ji irin wannan maganan da kake faɗi ko kunya ba ka ji, makota duk suna jin mu. Ɗan wake a ce ni ne ciki in dinga cin ɗan wake da ya kamata in dinga cin kayan daɗi iri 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 iri. Ɗaya bayan ɗaya, amma wai ɗan wake. Shikenan. Cikin nan an daɗe ba a samu ba, shekara da shekaru ake neman su, Allah ya kawo su yanzu ya kamata a ce na ci daɗin da sai dai in kwanta in yi bacci in tashi in ci mai kyau in sha mai.
Na ce da ke fa na iso.
Barka da dawowa oyoyo.
Ai ni koke koke ki nake haɗa da ke wallahi. Shi sha'anin rayuwa ba haka yake ba.
Ina leda?
Shi na ce da ke kafin mutum ya abin a fara tambaya ka dawo lafiya, duk abin da ke min yanzu kin daina.
To ka yi haƙuri.
Eh?
Ai kai ne ka yi haƙuri, na daina, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Yawwa, haka ake so ai.
Ai kai ne kake ɓata min rai, shi yasa kake ganin nake yawan faɗa.
Wallahi. Wallahi ina fita ko na fita a sa'a. Na fita a sa'a wallahi.
Shi yasa nake son ka.
Wallahi. Da wanda muka yi magana ma da shi ya ce da ni to ba ko insha Allahu dai. In dai aka sake abin nan muka sake haɗuwa zai bayar. Ana ga miki ba ina bin shi kuɗi fan 3.
Yanzu ya baka guri ba.
Ah, ya dai bani haƙuri. Ya bani amma haƙuri. Eh, yanzu ya haƙuri zaki ki zauna. Idan Allah ya yarda zuwa gobe da safe mun ƙarfe 9 ki tada ni. Sai in je in same shi tunda ya ce ni zai fita da wuri. Ba zan same shi ba. To sai in same shi sai bani. Abin da aka samu ya ce ko dai ba samu duka ba ne. Ko rabi aka samu sai in kawo maki. Me zan so maki in na
Ni wani irin me zaka siyo min da fi sabilillahi? Wannan wani irin abu ne haka? Eh? Kullum sai ka fita ka dawo hannunka hannu rabbana ba komai?
A'a.
Me kake so in ci to yanzu? Eh?
Kullum ka fita ka je ka ce ga zance ga magana, sannan to ni gaskiya ni na lura ma cikin nan kawai kamar ma baka damu da shi ba ne.
Wa ga miki?
Idan baka damu da shi ba ne, sai in je in nemi magungunan dai da ake, in tambaye jama'a su gaya magungunan da ake zuba da ciki, kawai in sha ya zube in huta. Dan ni ba zan dinga zama cikin yunwa ga ciki ga wahala ba.
Shike nan. Shike nan. Haba. Haba, ke kika damu wani ne. Kawo wannan, kawo wannan, zan sai kaza cikin dare ki tada ni kina son kan kibi ba ma kibin ba kan kibi. Ki ce kaza kaza in ta damuwa in fita waje kan nuka na bina. Ai ba zai yiwu ba, ƙara ki zubar da shi, kin ga sai mu zauna lafiya kamar yadda muke zauna. Kin ga da ba ma faɗa. Amma saboda wannan saboda Ai.
Aniyar ka ta bi ka, aniyar ka ta bi ka. Aniyar ka ta bi kan abin da kake so kenan. To bari in gaya maka, ba zan cire ba. In kai baka da asara, to ni ina da shi. Ba zan cire ba, kuma haihuwa sai na haifa. Ko kana so ko baka so, kuma dole ka je ka nemo ka kawo in ci. Bari in gaya maka. Ai dama burinka kenan. So kake in cire?
Wai ni na goyi bayan ki.
Allah ya tona asirinka.
Goyi baki ne.
Allah ya tona asirinka. Ka gani ko?
To To
Ba ni da hakkinka. Ba ni da hakkinka, shi Allah ya tona asirinka.
To shikenan.
To ba zan cire.
Dala bari je mun je kwanta. Haba da Allah kina ni.
Abin da ka iya kenan, sai dai ka je ka baje ka kwanta. Abin da ka iya kenan, baka iya hasala komai ba irin na maza. Mazan arziki suna fita matan su ci ciki suna nan nan da su, su je su siyo masa abin kirki su ba su su ci. Kai ko sai dai ka je ka nemi guri ka je ka baje. To bari in gaya maka, tabarma na kakkafa ya ga min tabar katifa na. Sauka za ka yi akan katifa na, na gaya maka kenan. Sai ka sauka ma.
Wallahi to shine na ce ƙara ki zauna. Mu san sulhun da za a yi, amma tsakanin mata da miji ayayyaye ba daɗi.
To ai kai kake ja. Tsakanin harshe da haƙuri ma yana saba, amma dai kai kake jan faɗa, ni wallahi ba na cika san muna faɗa ne ni da kai ba, amma kullum sai ka ɓata rai.
Duk abin da kake su ma wallahi ɗan irin wahala yake ji, kin gan shi nan. Ruwa yake turawa da dare ki hankali ya dare duk ba so jaba baki.
Ai yana da sana'a, yi a hankali ƙasa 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 ci. Ai yana da sana'a, kai fa me sana'ar ka?
Ki bar wani wahala suke sha, kuɗin ruwan nan wani. Eh, kuɗin in an yi faci an yi lodi kuma sai ta yi faci dan tashin hankali ne. Ko dan wanki ne ki gance ki sauke hanya to zai ce kama mun sai kun sauke 16 nan a ƙasa, sannan a juya kuma kurin a kifa ta, sannan a kwance wili a tafi da shi wurin yin gyara. Manya ya ce bai da taya irin wannan, kaga an shiga tashin hankali. Ya ba wanya ya shigo da wannan kayan kura. Eh, to shine wallahi ban samu zuwa na gaida shi ba ne, na je na yi wata 3 bayan ba mu haɗu ba.
Kana ta hidima.
Eh to amma yanzu in kin same shi, to Allah duk yadda ake ciki ya ranta mana 3,000 zan haɗa na da. Kin ce wancan ma ya yafe ko?
In ji wa? Ka sa nan ciwo ma bashi sannan ka zo baka biya ba ka ce wai ya yafe maka akan dalilin me magamin ka da shi?
Ke kina Kina ta wani surutu.
Dangin iya ko na baba?
Maganar ciki ne ba lafiyan ki ne nake ma ba cikin za a zubar ba.
To wasa sabon girki dan ka jin gaya maka cikin nan yana nan daram, ba zan cire ba kuma ba inda zai je dan ka jin gaya maka. Ya dan ma kare nan hankali a rasa inda zaka je ka nemo kuɗi sai wana ne zai baka, yana bin ka bashi sannan ya ƙara maka bashi. Ka je ka bani cire ciki ko to ba zan cire cikin nan ba, wannan cikin yana nan daram sai na haifa, ko kana so ko baka so, dan ka jin gaya maka. In kuma ka jawo shi ka tashi da sassafe ka shiga cikin bayi ka fada sannan san kana fushi. Ha kawai an yi magana ka ce wani kai ba CDD ba saɗaɗa, dan abin da maza ma suke kai ka kasa, sai ni jan ciwo bashin ka ba za a ciwo an ki a ciwo din.
To 3,000 ka san 3,000.
Ya baka nema ba in ka san haka ne.
Kaya dai ba yabo ba fallasa.
Kada wani ba yabo ba fallasa. Menene a ciki wanda ke yadda muka shirki ne wallahi kuɗin goro zaka biya kowanne ba sai ka biya shara. Me yasa muka ci?
Gwanda da kace a musu kuɗin goro. Katifa ai ta zuzi. Sai dai mu haɗa ta da wasu abubuwan dai a sanya ta.
Cewa ai mai kwanci akan katifa shine yasa ya kawo haka.
Sai fa na ga haka.
Shi ya kawo haka.
Kaman algarara.
Yanzu akwai kuɗi dai a hannunka, ni dai ba zan bi bashi ba.
Dama kasuwancin ma ai sai da bashi. Zan baka wani.
Ba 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 nawa ne a hannunka sai ka bani in riƙe, idan na riƙe to na samu shi wannan shi Allah ne fa ya sa rabanka.
Ni na san da haka.
Allah ne fa ya sa rabanka.
A ai rabanka dama ban kake ko ina kake.
Abin da za mu yi da kai da katifar da gadon ko da maganin ta gefe na ya koma gurgu.
Ka kwashe. Ka kwashe. Ka kwashe su.
An gama.
To.
Salamu alaikum.
Yanzu in na fito sai mu yi magana.
Eh. Ba damuwa insha Allah.
Waye wannan kuma?
A wani ya din yayi.
Ai kayan nawa? Baka karan ba wanda aka kawo min, so kake ka salwanta min da su in tafi a banza kenan?
Tsaya mu mata bayani.
To da Yi mata.
ko ba gafa Yadda ki je da kayan ki canza miki za a yi sabi kul.
In ko ba haka ba, zan zo yanzu in bata ka wanda mahaifiyarka ba za ta gane ka ba. In kuma ba haka ba.
Bakin ciki ba.
Ya kana dawo.
Da ka tsaya da na raro kaga inda ake rashin hankali.
Ha! Mai ya ga na ke wa kanki wallahi kanki ga wani tsan hankali.
Inda ba din ka in roɗe ka a ce na roɗe mutum ba, da na roɗe ka na ɓata maka fuska. Har kawai kaya kai baka ƙara min kaya ba, sannan nawa da nake da shi ka ce zaka ɗauka ka saida akan wani dalili? Me ka taɓa yi min?
Wannan cikin nake so in samu miki lafiya, ba wani abu ba ne so nake yanzu ne. Yawwa.
Shirin ka kenan. To ba zai zube ba, yana nan daram. Ba kuma inda za shi dan ka jin gaya maka. In ma kana tunanin fitarsa ne, to ba zai je ko ina ba. Yana nan.
Da yadda uba in Allah da sai cikin da ya sauka.
Ha.
Eh.
Wannan faɗi kake kana jin daɗin bakinka.
To.
To wannan ciki ko in Allah ya da ba zai sauka ba. Yadda yake sai dai ya ƙara gaba ba sauka ba.
In Allah ya
Dan ka jin gaya maka, idan kana bakin ciki sai dai ka mutu. Kuma ba zai taɓa sauka ba dan ka jin gaya maka.
Kai dala wai da take wai cikin waye ne?
Kai ka sani.
To in na ga dama na tura ki muka bi layi da ke na je ga alƙali ban san shi ba, ina zaki saka ki?
Zan haifi kayana. Ai ba wani abu ba ne dan ka kalle ni ka kalle ni alƙali baka san shi ba. Wannan wani abu ne? Ai ba wani abu ba ne. Sai in haifa in riƙe.
Billahi zike ta iri iri na ta da sun fi 40.
Aha. Lokacin da zaka dawo kana neman shi, wallahi tallahi ba za ka san lokacin ba. In kuma ka ce ƙarya ka gwada, bismillah ga mu ga kai. Da kafanka zaka zo ka neme shi.
Ke dun wannan cikin insha Allah ku gaya miki wannan in ɗauke shi ba yadda zan gan shi ko a ina ne in ɗauke shi dana in Allah ya
Haka kace?
Eh.
Haka kace?
In Allah da faɗa.
Haka kace?
Eh.
Haka kace?
Allah sa ni gan shi in ce dana ne.
To shikenan. Za ko ka sha mamaki.
To in sha mamaki.
Za ko ka sha mamaki.
In sha mamaki.
Za ka ji kunya. Ina gaya maka, za ka ji kunya.
Sai ki haƙuri ya fara gocin gadon. Sai ki mayar. Ba zuwa.
Kai ne da ka gota sai ka zo ka
Banza sai ya tsinka mana igiyan gugan nan. Kowa ya tsinka mana.
Kaga. Yanzu muna cikin gidan haya kana mun irin wannan, so kake a tafi da ni a baki duniya a ɗauke ni a baki?
So nawa?
Cewa na haihu kwata-kwata mijin ma bai san da abin da na haifa ba, bai ma kalle ni ba bare su ragon suna ko wani abu da za a
Ba zan yi shi ba. Ba rago ba. Bari in ga miki. Gafiya wannan ba zan yanka a kan wannan cikin ba. Kuma kina wani tutu kawai za ki tara meye meye meye, wallahi in ga miki turmin atamfa ɗaya. Ba zan iya kawo shi ba. Ba zan je in wahala da kaina ba. Tun da ke kika jaza ku kanki. Duk abin da ke baki da matausaya. Wallahi baki da matausaya. Baki da matausaya. Wallahi ni wannan cikin da na san haka zai kai mu. Wallahi da na san haka zai kai mu tun farko. A kai ina. Wallahi ina.
Haka kaga ya dace kenan kai mu.
Abin da ya dace ke. To yanzu kai guga.
Dan tanadin ma da maza ke yi na
Wai shi ina yayanki mai kuɗi da yake da kuɗi, yayanki da yake da kuɗi. Kuɗin banza ne da shi. Ya yi maki duk abin da zai taimaka maki, ya taimaka maki.
Amma kakka manta ba ɗan uwana suka yi min ciki ba, kai kai min cikin nan. Kuma ɗan nan naka ne, kuma ka tabbatar da cewa naka ne. Ka min adalci kenan?
Ba wani, ba na so, ba na so, ba na so.
Ba damuwa, za ka gani a ƙwaryan cin tuwonka, idan ka yi mai kyau za ka gani, in ma ka yi mummuna za ka gani. Da inda na gode ma Allah duniya da faɗi da alwasa. Ka je dan kanka, kuma na baka da Allah.
Ke, karki ne miki zaki. Karki ne miki ga mana wata magana. Ba ta zan yi wallahi idan da kika ce zaki ga wata magana sai kin ga yadda za mu kare da ke. Ba ciki ke ɗauko ba kawai. Tutura ciki yana ganin kana wani kakkaucewa kuna ga mutane abin da kuka dama.
Ka yi wa kanka.
Wayan kaga mai ciki a hanya. Ta wani takama tana wani cikin wani abu ne. Kin faɗa kin bai ishe ni ba. To kar ki bari wallahi idan da zaki kai mun surutu zaki ga yadda zan miki.
Lalle ka cika cikakken mara imani.
Yanzu ne na tabbatar da rashin imaninka. Na san cewa gaba ɗaya a rayuwarka baka da imani ko misƙala zarratin. Allah wadare maza masu hali irin. Amma ba damuwa. Rayuwa ce. Za ka gani a ƙwaryan cin tuwonka.
Wai da ke wa ke zagi?
Da kai nake.
Ni ke zagi?
Za ka gani a ƙwaryan cin tuwonka na gani.
Kina ina ne? Ko kina baccin naki na gado? Ki zo, zo nan.
Ka san shi baccin ma ai ɗan kayi ƙarin ba wani abu ba.
Ina zuwa, ina. Ina zuwa. Yawwa. Kika ce? Na gaji. Me kika ce?
Yanzu kai saboda rashin imani irin naka, ni ya kamata ka bani gurin nan in zauna, shine kai ka nemi guri ka hau ka zauna.
Buɗe kullum ki ci abin da kika yi. Ki ƙirga ki ɗebi kaya da ke nan ɗakin ki kulle mun su waje guda. Ki tattara naki. Ke ma ki kwashi. Ya fi sauƙi saboda gaskiyar magana zama da ke ja'iba ne.
To ni irin wannan halin da nake ciki ina zan iya tattara kayan kan kulle guri guda? Ba zan iya ba, kai ka sani.
Ba zan iya zama da ke ba. Je na sake ki kawai. Ah, za ki zama ba Ni na iya gwargwado wanda za ki iya.
To saki nawa kan mu?
Ga gidan da yawa. In ki ga dama ki ɗauki 10, in ya ki ɗauki uku, in ya ɗauki biyu ko ɗaya kirki.
To idan yanzu wannan cikin nawa da ka sake ni ya kake so in yi da shi?
Ah, shi wanda ake wani zuzzugawa yana wani ɗaga kai wai shi mai kuɗi, wai ai wai na bi da bashi. Sai ya kira ya yanki. Eh, abin da zai iya. Ba masu kuɗi ba ne ku.
Amma a ƙa'idan musulunci idan ka saki mace za ta zauna a ɗakin ta ne har sai ta haihu ta yaye. Kuma da hali har sai ta samu wani namijin sannan ta aura sai ta tashi, in kuma da za ta iya zama ci gaba da zama sai ta zauna. Ka biya shi ka mayar mishi da kuɗin shi.
Ke kina ke in kina zagi na zan kwaɗa miki bari. In kina zagi na zan kwaɗa miki bari. Ke sai ke ba zawara ce. Na mari ki na mari banza. Da mari banza. Ba zawara ce ki. Ba ka zan kowa ba. Eh.
Su zauran ba mutane ba kenan.
Eh, mutane ne. Mutane ne. Ba zawara mai ciki. Ake kin samu ƙari ba zawara mai ciki. Yanzu kin ga in na ga dama in na je na samu wadda nake so na aura ba ruwa na ina can gidan amarya. Ke ko sai kin haifi, sai kin shayar, sai kin yi wallahi bari na ɗibo na kawai. A turmin nan zan zauna, kar ki nemi ki zauna kan turmin nan. To, zan da ko zan kira. Duk durƙusan ki wallahi ba zan yafe miki ba. Duk durƙusan ki kin yi a banza, ba za ki komo ba, ba zan mai da ke ba.
Kai ne da kanka.
Yanzu Salamatu ke da kika so su koyi da zaɓe ki a
Hasbunallahu.
kin ga kafin mai dogon magana da ke do Allah. Yaya yaron da kika haifa?
Ai ba ɗa na haifa ba, wannan dai da ka biyo ita ce ‘yar.
Ita kika haifa yanzu?
Ka gani ko? Shi yasa aka ce duniya ƙaramin guri ne. Duk inda ka zagaya ka zagayo za ka tadda abin da ka bari.
Ba haka ba. Don Allah don Annabi ba haka ba ne.
A ya kake?
Yanzu yadda za mu yi da ke. Hanya ɗaya ne babban na sani guda ɗaya. Kin ga daɗin rashin saki uku. To da na duka taki kin ga dawo. Komai ba zai yiwu ba to yanzu na haƙuri don Allah na tara abin duniya na da shi. Sai mu koma a daidaita auren mu tun da Allah sa ku sake so uku ba. In aka mai da auren mu sai ki zauna da. Sha bakin ki shu yare na san kowa ya aura mashi. Allah ya haka bakin ki kanin kafa ki nawa haka.
Ya na riga ne aure nan gidan da ka zo gidan mai gidana ne. Ya za a yi rabu da shi? Ba zan iya rabuwa da shi ba gaskiya.
Yana nan.
Kuma yana iya shigowa a kowane lokaci. Dama na ɗauka Wani ne za ta aura, na ce ya zo in ji ta bakinsa, in ji me za a yi, sannan daga nan sai in haɗa shi da mijina. Ya zame mata uban aure. A yi wacce za a yi. Amma tun da kai da kanka ne ka zo.
Asha.
Ka gani?
Asha.
Ka ga ai ba wani magana ko.
Salamatu. Ke kirki ce.
Yanzu ba.
Allah ji kan manyan ki. Yayin ki na nan da an ce ya je mama kullum yana zuwa maka ko yayin ki.
Amin da gaske kake. Dan Allah ka bani da wannan magana.
To.
Ni maganan da yayi ya kawo ka.
Amin. In ya zo same shi ne gidan naki, to sirki za a ce ko?
A to kai ka sani, kai za ka yi masa bayani ai. Shi ya fi ganewa ko sarki ne ko menene.
Ni ki rufa mun asiri. To yanzu me aka yi?
Abin yi kan ka riga ka gama, ko bari ma in kira ta in so sai ka tambaye ta.
A ya zaki mun haka kuma kin ce kin yafe, kin ce kin yafe kuma kin.
A ka ji. Ni na ce maka na yafe maka abin da kama?
A'a, wannan ma baki ne.
Wai in kirawo ta ne sai ka mata bayani daga baya, ka ji bayanin daga baya.
Ai yanzu ba na san ba zan ƙara ba na san ma mu haɗa ido.
Ko ta ko wai dan ta gamsu ne da magana. Kanga.
Ki da nake da mota? Har mota ce shine?
Shi sa ka ce duniya ƙaramar guri ce.
Kai fa ya same ni na baiwa Allah na ce shine da farar mota.
Duk inda ka zagayo zagayo.
Sai kuma ki da kuɗi. Ki riƙe ba Allah ki rinka bata kina ce a mata kayan aure da shi. A samu wani a bata. Ba sai ta zo ba.
To wa zai ɗaura auren?
Ai fa shi ne shi ya daura. Ni na mutu, na mutu don Allah, na mutu.
Ga ka da ranka.
Ba na mutu.
Salamatu, kin ce za ku yi ba za a yi baki. Wai ya kuka karke ne?
Ai wannan al'amarin ba daɗi.
Wanne irin rashin daɗi kuma za ki dinga faɗa? Abun farin ciki kuma an ce ba daɗi? Hmm?
Kuma abin kunya ne akai. Ka san shi Ubangiji bayan da bai abin nan ɗinsa. Sakayya ce da Allah ya mun. Ka ga wannan yarinyar da ashe duk tafiyar nan da ake da ta yi tana can tare da mahaifinta.
Eh.
Ka ga ai ba abin da zan iya furtawa ba ne in faɗa ma wani ya ci. Sai kai ɗin da ka zama dole.
Wato ya ci zarafinki ne kenan a baya. Shine yanzu Allah ya miki sakamako akan haka. To ai wannan ma Salamatu ba abun farin ciki ba ne. Abun takaici ne kuma abun baƙin ciki ne. A ce uba yana tare da ‘yarsa kuma zaman banza, ba zama na alheri ba, na dangane da cewa ‘yarsa ce ya san yadda zai zamanto ya samar mata miji na gari, amma kuma sai a barki a cikin wannan lamari. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, subhanallahi, subhanallahi.
To, Allah ya warware mana. Amma babu shakka girma ya faɗi kam. Kuma an yi abin kunya fiye da tunanin mutum.
A ce mutum a matsayinsa na musulmi ya mai da ‘yarsa mai zaman kanta su zauna kuma tare da ita. To yanzu me abin da za a yi a kai? Shawarar da nake nema kima a wurinki.
Ita ni na ma kasa fuskantar ta gaya mata ga abin da yake faruwa. Wallahi na kasa. Sai har wala-wala nake ta mata kawai. Domin ban san ta ya zan ɓullo mata da al'amarin ba.
To ina ganin cewar wannan al'amari tattara za mu miƙa Ubangiji, kuma sai mu nemi masana na addini don su warware mana wannan al'amari, tunda ba ƙaramin abu ba ne. Ko ba haka ba?
An haɗa jagwal ba na ƙarshe.
Ba komai, ba sai ma na yi da alwalar ba, tunda dai ban soma ba, gaya min abin da yake tafe da
Baba, maganar da ta kawo ni wurinka ɗaya ce. Tun da muka zo da Alhaji ya tafi ya koma, ban san me ke faruwa ba.
ke. Eh, eh.
Na kira shi, na kira shi baya ɗauka. Na yi message na tura mishi ba reply. Na rasa ya zan yi da rayuwata. Da Alhajin nan zai tafi, sallama ma ban yi da shi. Umma na je na same ta. Na ce ta faɗa min miye yake faruwa. Ta ƙi faɗa min. Na rasa ya zan yi da raina, shine na zo wurinka ka taimaka min ka faɗa min abin da ke faruwa don Allah tsakanin Umma da Alhaji da kuma ni kaina.
Ki yi haƙuri, kina ji na?
Ki kwantar kuma da hankalinki. Amma zan yi kiranki kuma zan kira mahaifiyarki. Ko menene ake ciki zan bayyana. Kina ji na ko? Ki ƙara yin haƙuri. Lokacin yana zuwa ko me ake ciki zan gaya, zan bayyana a gabanki a gabanta.
Kenan ma da wata matsalai.
Ko ma dai menene ne zan bayyana. Amma ba yanzu ba, ki saurara tukun. Ki dai yi haƙurin hakan.
Allah ya sa mu ji.
Amma to ina za ki je yanzu? Zainab! Ko me ke zaman yi? Abin da nake so da ke, ina so ki saurare ni. Zan miki wata nasiya ta gaskiya. Kuma ina fatan za ki dace kunnenki kuma za ki amfani da ita. Wato duk ɗa nagari yana so ya faranta iyayensa. Yana son ya biyayya ga iyayensa. Ya fi su ƙin abin da ba sa so, ya fi su san abin da suke so. An ce bin na gaba, bin Allah. Shi ma za ka ga Ubangiji ya bashi zuri'a ta gari. Amma middin ka bijira iyayenka, to kai ma fa za ka haɗa ɓacin rai. Saboda haka Zainab, ki kiyaye, ki zo ki zauna, ki daina yawan wannan yawace-yawace da yake yi. Mahaifiyarki ba ta son yawon nan take. Ni ma da ba mahaifinki ba, ina auren mahaifiyarki ba so nake yi ba. Kuma ki guji bakin duniya, ki guji bakin jama'a. Kin ga kowa a nan surutu yake yi, suna ana ganin cewa kamar duk abin da yake yi na ba daidai ba, mu ne muke goyowa da bayanki, da ni da mahaifiyarki. Kuma mahaifiyarki kullum kuka take a kanki. Kullum har ma cuta ce ta kama ta akan takaicin irin abin da yake yi. Zainab, ki daina, ki kiyaye, ki kula, ki fuskanci abubuwan da duk na gaggaya miki. Kina ji na ko? Da fatan za ki daina. Ki zauna, ki ci gaba da karatu, ki ci gaba da biyayya, kuma Allah ya haɗa ki da miji na gari. Kamar yadda ya kasance cewar kike kina kan hanyar karatun nan, amma shaiɗanci sai ya hau kanki, kike nema ki zama shaiɗaniya. Bai kamata ba.